Sannan kuma lokacin damuna na zuwa da albarka ga ta noma da kuma ruwan sama. Amma kuma yana iya ƙara haɗarin kamuwa da wasu cututtuka idan ba a kula da lafiya da muhalli ba. A zantawar ƙwararriyar likita ta gidan talabijin da rediyo na Muhasa, ta bayyana yadda ya kamata al'umma su riƙa kula da lafiyarsu a lokacin damuna.
So yana da matuƙar hatsarin gaske, lallai sai an kula da irin guri da yake tara ruwa ko kuma tabo da sauransu, domin ana samun taruwa na wasu irin ƙwarika, musamman irin infected female Anopheles mosquito, ma'ana ita ƙwayar macen sauro wanda ita ce take ɗauke da plasmodiasis. So za ka ga yawaita sauro ya yawaita, to za a yi ta ƙara da irin malaria parasite can, ka ji malaria, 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 wanda in ta ci tura tun da kan acute, mild, za ta bi kai har severity. Dole sai an kula irin wannan mataki. Na biyu, dole sai an san wani irin ruwa za a riƙa amfani da shi, saboda yawaitar ruwan zai iya towa da bola da kwata, zai shiga cikin drainage da wasu gurare marasa kyau. Dole sai an kula. Haka zalika ruwa da yake hawa kan kwano, dole sai an kula a daina tarasa kai tsaye, a ce ruwan sama ne a ana tara ana sha, because wannan ainihin zinc din ba a san irin lafiyarsa ba, akwai tsatsa, akwai datti. To dole sai an kula da irin ruwan da za a ce an tara ana amfani da shi. Wanda yake da kyau shine wanda zaka saka shi a tsakiya, wanda zai zo direct ba tare da ya hau kan wani abu ba, sai mutum ya iya shansa. Haka zalika dole sai an kula da duk wani abu da zai zamto cewa inda ake saka kaya, abin nufi akwai irin kwarika kamar irin su tinnias da suke forming, sai su shiga cikin kaya, sai su bata kaya. Zai zamto cewa idan mutum ya saka zai iya samun allergy ko ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki da sauransu. Haka zalika ta'ammali da kuma kayan sanyi, to dole sai an kula saboda yanayin weather din, za a iya samun kamar blockage na airways, musamman masu asma, ko kuma a samu irin coughing, ma'ana tari matsananci, ko a riƙa samun coryza, ma'ana mura da sauransu. To dole a wannan mataki sai an kula da irin abin da za a riƙa kaiwa jiki da irin abin da za a riƙa amfani da shi da kuma inda za a shiga. A ƙarshe, masu shiga gona, to dole sai an kula, akwai kaya da ya kamata a ce ana sakawa wanda a iya farm ɗin ake amfani da su, ba ma a shigo da su cikin mutane.